Menene Interlink? Tambayar da ake ta min kenan kwanan nan cewa menene Interlink, suna ganin ana yawan magana a kansa. To ku tsaya ku ji. Interlink dai wani mining ne da ya fito mai inganci wadda manya-manyan influencers za ku ga suna magana a kansa. Ko da a ce ka daina mining sakamakon ka yi wani mining ɗin da baka ji daɗinsa ba, to ka ƙoƙarta ka yi wannan mining ɗin. Insha Allahu za ka ji daɗin shi wannan mining mai suna Interlink. Yanzu bara mu tafi zuwa bidiyo game da shi domin ku ga ya ake yin rijistansa da ya ake yin komai da komai a cikinsa. Da farko za ku ga na ajiye muku link a ƙasan bidiyon nan. In kana kalla akan YouTube ɗina ne, kai tsaye ka duba description za ka ga link ɗin. In kuma kana kalla a cikin TikTok ɗina ne, inda hali ka duba bio ɗina za ka ga namba na, kai min magana a WhatsApp sai in tura ma link ɗin. In kuma kana kalla a Facebook ne ko kuma WhatsApp, already dai duk zan ajiye muku link ɗin, in ka duba gaban bidiyon za ka gani. To da farko in ka taɓa link ɗin zai kawo ka kamar haka. Project ɗin sun yi shi zai yi amfani a kowace waya. In kana amfani da iOS ne ko kuma kana amfani da Android, duk za ka iya amfani da shi. Ga masu amfani da Android, taɓa Google Play Store, zai kawo ka zuwa nan wajen, sai ka yi downloading ɗin shi, sai ka yi open. Daga nan zai nuno ma waje kamar haka, ka taɓa wannan arrow. Zai baka dama ka yi login ko sign up. A matsayinka na sabon zuwa, za ka shiga sign up ne. To daga nan zai ce maka kai creating ɗin ID. Nan wajen ana so ka saka nambobi ne guda shida wanda wani bai taɓa saka su ba. In ka saka nambobin ka ga sun sa ma ba zai yi ba, to wani ya taɓa sa irinsu, kai sai ka sauya. Sannan duk lambobin da ka saka, ka tabbatar za ka iya tuna su, domin za su tambaye ka a nan gaba ko in za a yi wani abin za su yi maka amfani. To bacin ka gama sakawa ya wuce, za su nuna maka kai creating ɗin password shi ma guda shida. Sai ka ƙirƙira ka saka wanda ba za ka manta ba. Daga nan shikenan za ka ga ya kawo ka zuwa cikin nan wajen da za ka yi amfani da Google naka ko Facebook ko kuma wani abu domin kai sign up ɗin. Ina mai ba da shawaran a yi amfani da Gmail nan wajen kenan. In ka taɓa zai kama maka Gmail ɗin kan wayanka ko ya baka dama ka saka. Daga nan sai ka danna, in ya gama abin da zai yi zai nuna maka yayi rijista. To abu na gaba da za ka yi shine za ka je ka shiga wajen referring. In ka shiga wajen za ka ga nan wajen za ka ɗauki referring code ɗina wanda gashi na akan screen ɗin nan kuma yana description ma. Ka saka shi daidai kamar yadda ka gani haka, da su baka token ɗin da suke rabawa na mining ɗin ƙwaya 1000 ne zuwa sama. Wanda in baka sa invitation code ba, ba za su baka ba.
Nan kuma za ka yi verifying ɗin fuskanka ne kaɗai. In ka ɗau hoton fuskanka in yayi daidai, shikenan za ka ga wajen yayi verifying, wato shine verifying your identity. To dole sai ka yi wannan verifying ɗin kafin ka ci gaba da mining ɗinka.
To daga nan shikenan sai ka dawo main page wajen da ake yin mining ɗin. Sannan akwai wani kyauta da za su bayar ko wani event zan ce. A jerin abubuwan nan da suke wucewa za ku ga wannan gashi nan, sai ku taɓa shi zai baka dama shi ma ka shiga, sai ka saka shi ma referring code ɗin nawa a wajen. Shi ma za su baka wajen 20% na shi token ɗin. To daga nan shikenan kullum za ka ke mining kamar yadda ake mining ɗin abubuwan da muke yin mining. Akwai bayanai da yawa game da shi wannan Interlink ɗin wanda ba zai yiwu na muku a wannan bidiyon ba, amma kamar yadda kuka sani zan ci gaba da kawo muku bidiyo a kansa kan duk wani update da ake ciki zan ke sanar da ku. Kuma masu project ɗin a yadda suka faɗa ba za a ɗauki tsawon lokaci ana yi ba, kuma a halin yanzu ma kamfaninnuwa da dama sun yi alaƙa da su, wato sun yi partnership wanda da zarar coin ɗin nan ya shiga kasuwa za a siye shi a hannun mu miners. To dai Allah ya sa mu dace, inda hali kowa ya ƙoƙarta yi wannan Interlink ɗin. Sai kun ji ni a bidiyo na gaba.